Assalamu alaikum jama'a, ga labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar kullum, kamar da muka saba kawo muku labaran abubuwan da suke faruwa sassan arewacin Najeriya, kai har ma da ƙetare. Yau na ɗauke da labaran abubuwan da suke faruwa a jihar Kano, wato Kanon Dabo. Duba da irin wainar da ake tuyawa tsakanin jam'iyyar NNPP, wato jam'iyyar Abba Gida Gida, da jam'iyyar APC, wato jam'iyyar Nasir Yusuf Gawuna. Inda ana ta faman tafka shari'a, to kuma ga abubuwa da yaƙi ci yaƙi cinyewa. To sai dai duk da haka dai, wannan dai shari'a da ake ta da wannan hali da jam'iyyar NNPP take ciki, hakan dai bai sa ta yi ƙasa a gwiwa ba. Ta ci gaba da ci gaba da kai yara 'ya'yan talakawa, wato ƙasar waje, domin ƙaro karatu na musamman. Yau ma dai kamar da suka saba, yau ma a ranar Juma'an nan 24 ga watan 11 2023, yau ma wasu ɗalibai za su ƙara tashi sun tafi zuwa ƙasar waje domin ƙaro karatu karo na biyar kenan. Kai dai mai sauraro, kafin mu je cikin kanun wannan labarin, ku ga irin abubuwan da suke faruwa a jihar Kano Dabo. Dan Allah, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, za mu so da ku danna mana subscribing, kada ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka, domin haka shi ke ba mu cikin ilimin da saƙo ya zo zuwa gare ku. Wannan ne saƙonmu domin ya zo zuwa gare ku. Barkanmu da dawowa. Kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, mu bayyana muku irin yadda ɗalibai da iyayen yara ke farin ciki na yadda ake tura 'ya'yansu ƙasashen waje, 'ya'yan talakawa, ba 'ya'yan masu kuɗi ba kuma ba 'ya'yan masu hannu da shuni ba, waɗanda ba su da kuɗin da za su iya biya su je ƙasar waje ƙaro karatu. To Allah ya kawo gwamnati mai adalci, mai son talakawa, tana taimaka musu, tana tura su ƙasar waje domin su je su yi karatu, su dawo jihar Najeriya, domin su dawo gida Najeriya domin samun ayyuka. Wannan dai shi ne za mu ga bayyana ɗaya daga cikin irin ɗaliban, irin murna da farin ciki da suke yi a cikin irin wannan hidima da gwamnan Kano ke musu, wato Abba Kabir Yusuf ke yi a wannan dai lokuta. Sannan kuma za ku ga inda iyayen su ma suke faman yin murna da farin ciki, wasu suna kuka domin al'amuran da suke yi a wannan daidai lokaci da abin da ke faruwa a wannan lokaci. Sai dai wannan dai al'amarin ne shine abun da ke ba wa mutane mamaki, duba da yadda ga shari'a na tunkarowa, ana nema a ƙwace wannan mulki na wato Abba Kabir Yusuf, a ƙwace shi. Sai dai abubuwan dai da amma duk da haka dai wannan jam'iyya da kuma Abba Gida Gida na ci gaba da aikin alkhairi babu ƙaƙƙautawa. Duba da yadda ake gyara makarantu na firamare da kuma na sakandare, da kuma inda ake inganta ilimi da ba su guraren zama da bencina da littattafai, kama da littattafai da fensira da birika da kuma takalma da yunifom da ake rarrabawa. Amma dai duk da haka dai wasu al'amuran dai sun tsaya, duba da yadda dai a wasu ayyukan sun tsaya saboda yanayi na wannan shari'a da ake. Amma dai duk da haka dai ana taɓa wasu ɓangarorin, ana ci gaba da aiki na babu ƙaƙƙautawa a daidai irin wannan lokuta da al'amuran ke faruwa. Sai dai mu ce Ubangiji Allah saka gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a wannan irin aiki da yake gabatarwa. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaunar da shi a kujerar domin wannan aiki da yake, aiki ne da ya kamata kuma ya cancanta a irin wannan lokaci da yake gabata. Al'umma dai na ci gaba da kai kawo da kuma tattaunawa da kuma tofa albarkacin bakinsu a social media na irin wannan al'amura da suke faruwa a wannan lokaci. Duba da irin al'amuran da suka kasance a daidai irin wannan lokaci, ya kamata a ce a ci gaba da lura da irin abubuwan da suke faruwa kan wannan lamari da ke faruwa na wannan ƙasa tamu da kuma jiha baki ɗaya. Duk ilahirin wasu 'yan siyasa da wasu abubuwa da ake ta faman yin ƙoƙari ana yi ne a ƙoƙarin jihar Kano, domin ita jihar Kano ƙasa gari ne da ke da tarin tarihi da kuma al'amura. Duk da dai siyasar nan ana so a ruguza wato jam'iyyar APC, jam'iyyar NNPP, duk dai abubuwan da ake yin adawar da ake yi ba ana yi ne da Abba ba, ana yi ne domin da wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano, mahaifiyarsa ta ce ya riƙe wannan, wato ya riƙe Musa Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso uba ne a gare shi, kar ya masa butulci.
Irin abubuwan da suke faruwa mabambanta wannan da al'amuran da suke faruwa a wannan lokaci. Kan cewar waɗannan al'amari shine abubuwa da ke matuƙar tada hankali da kuma damun mutane a gari kuma da al'umma baki ɗaya. Sai dai mu ci gaba da addu'a da fatan samun nasara a koda yaushe. Wannan dai su ne dai irin al'amuran da suke wakana a wannan jiha tamu ta Kano da kuma Najeriya ma gabaki ɗaya. Idan kai duba da la'akari da ilimi na siyasa, duk wannan abubuwan da suke faruwa ba sa taɓa faruwa a wasu arewa, ba sa taɓa faruwa a kudu, sai dai a arewa ne. Tunda 'yan siyasa sun maida Yarbawa, sun maida 'yan arewa mahaukata, sun bar su suna ta faman wannan rikici a kansu. Kuma wannan dai al'amarin da ke faruwa a garinmu ne jihar Kano. Don haka ya kamata a ce su lura da irin abubuwan da suke faruwa na wannan al'amari da ke jawo wa ci baya da kuma baya a tattalin arziki. Sannan kuma da a faɗin jihar, a faɗin ƙasar Najeriya, Kano ita ce na ɗaya ci gaba a cibiyar kasuwanci. Amma yanzu saboda 'yan arewan sun maida mutane wani irin mulki kama karya, gaba ɗaya yanzu cibiyar kasuwanci ta zamo jihar Kano ita ce ta tara yanzu. Wannan ba ƙaramin ci baya ne da kuma baya aka maida Kano ba. Wannan dai abun kunya ne dai, abu ne mara daɗi da a ce cibiyar kasuwanci Kano ta koma na tara, da tana ɗaukar namba na ɗaya. To wannan dai abun kunya ne kuma an kashe na Kano gabaki ɗaya na Najeriya ma baki ɗaya. Ya kamata a ce 'yan siyasar mu su lura su kula da irin wannan abubuwa da suke ba marasa kyau, da kuma ya kamata su gyara wannan al'amarin da suke aikata wannan abun. Saboda haka wannan dai lamari ba abu ne da ya cancanta ya kamata ba. Ya kamata a riƙe a kula da wannan al'amari sosai duba da lamarin da ke faruwa na wannan abubuwa da suke faman damun al'umma baki ɗaya. Talaka shi ne ke buƙatar ruwa, wuta, nefa, ilimi, titi. Da ruwa, da ilimi, da nefa, da titi. Babu abubuwa guda biyar da talaka su kawai talaka ke buƙata. Na farko, ka inganta ilimi, kai masa titi, lafiya, wuta, ruwan sha. Wannan sune abubuwa guda biyar da talaka yake da buƙata, ba wai ka ɗauki kuɗi ka ba shi ba. Amma dai 'yan siyasan mu mafi yawancin da suka gabata ba sa inganta wannan abun da ilimi, da ruwa, da wuta, da titi, da lafiyarsa. Amma dai duba da irin zagayowar wannan shigowar wannan gwamnati ta Abba Gida Gida, ta fara duba wannan al'amura domin ci gaban talaka. Tana yin abu ne domin talaka, kuma hakan dai abu ne da ke daɗaɗawa talakawa rai. Hakan ya musu daɗi kan wannan lamari da ke faruwa a daidai irin wannan lokaci. Muke cewa ku kasance tare da Gamayya TV.